Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwar Khadija. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Na yi miki wannan alƙawarin, zan riƙe wannan babban sirrin insha Allahu za ki yi alfahari da ni momina. Wani tight hug suka yi bugun ƙofar da ake sa suka saki juna, momi ta je ta buɗe. Dadi ne da kanshi ya ce ya isa haka, ki bani ɗiyata na miƙa ta gidan mijinta. Shikenan Alhaji, ga ta nan ku tafi. In tafiya Khadija ta yi ta riƙe hannun momin ta ƙi saki, duk daurewar da momi take yi sai da kukan ya fito. Khadija, ki tafi gidanki, ki je a kai ki ɗakinki inda za ki nemi aljannarki. Ina so lokacin da kowa ya watse Khadija ki tuna kwanciyar kabari, ki tuna wannan lokacin da ba kya son rabuwa da ni. Amma ya zama dole mu rabu, wannan haka yake, idan lokacin mutuwar ki ya zo ko muna so ko ba mu so za ki tafi da ki, za a tafi da ki. Sai aikin ki za ki zauna a kabarinki gidan ƙasa. Wata rana mu ɗin abincin tsutsa ne muddin za mu zama gawa, wanda sai an ɗaga an juya, babu mulki ba shugabanci. Don Allah ki yawaita neman yafiya wurin duk wanda zama ya ɗagu, saboda shi mutuwa ba ta sallama Khadija. Ki fara shiga gidanki da ƙafar dama, ki yi addu'a Allah ya sa gidan zamanki ne har ƙarshen rayuwa. Dadi kansa sai da hawaye ya tarar masa. Ya sa tishu ya goge, hannu ya sa ya kamo Khadija tana kuka. Momi na kuka, haka suka rabu da juna. Gurin Inna Jamila ya nufa. Ya ce ku tashi, ku tashi, motoci na waje. Amaren nawa za su shiga. To to Alhaji. Hannun to to Alhaji, an gode ƙwarai da gaske, ga mu nan fitowa yanzu. Ɗakin Hajiya Zuli ya kai ta don ta mata nasiha. Cikin nadama ta ce Khadija, shi aure ibada ne, ki yi haƙuri sannan ki zama mai tsafta. Ban ɗaki, gadonki da jikinki, ki zama mai yawan kwalliya sannan mai yawan murmushi da nuna ƙauna ga mijinki. Kar ki yi amfani da son da yake miki. Ki nemi wulaƙanta shi, yana da saurin fushi amma yana da saurin sakowa. Muhsin akwai son girma da nuna shi ɗin shugaba ne, don haka ki kula. Allah ya albarkaci aurenku. Amin. Amin Dadi ya amsa tare da tambayar ina Ihsan, ta ce tana wanka, ɗazun Muhsin ya zo. Yau kam ina tunanin yaronka ya yi wanka. Au, na manta, ku tafi don na ga duk abokansa sun zo, Dr. Marwan ya kira su sun fita. Ok, mun tafi, dama zan kai ta gurin Baba Iro ne, ya ce mu tafi kawai, idan faɗa ne wanda muka mata ya isa, zai mata nasa daga can. Allah sarki kawu kenan, ba komai sai mun zo. Ina za ki zamanki kina uwar Ina za ki yi zamanki kina uwar ango za ki kai amarya? Ka dai manta uwar ango ce kuma uwar amarya. La haka ne kuma, amma bari mu tafi kar wannan mara kunyar ɗan naki ya zo yana mun kuka, dan ɗazun wallahi ya bani dariya. Dan kawai na ce ba za ta tare yau ba. Sai ga Muhsin ya fashe da kuka yana roƙona don Allah na tausaya masa. Ai ni ma mun sha drama, da ƙyar ya fita, wai sai dai na je na ɗauko masa matarsa su tafi gida. Da ya fita ne na je na kawo masa Salma. Me ya ce miki? Yo me kuwa zai ce? Tashi kawai ya yi fice daga falon, Ihsan na ta masa dariya. Allah ya shirya. Khadija mu tafi ko? Ita dai kanta na ƙasa suka shiga motar, Dadi da kansa ya fara tuƙi inda ya sa musu kira'ar Sudais suna sauraro. Khadija na bin karatun a hankali, ita kuwa Salma barci ma ta fara sai da suka isa ƙofar gidan Dadi ya yi hon, mai gadi ya buɗe. Hon ɗin da Dadi ke yi ya sa Salma saurin farkawa, ta wage baki tana hamma. Kallon Khadija take, tabbas ta haɗu, wannan ba namijin ba har ni ta burge ni, sai ka ce aljana, ta faɗi da ƙarfi ba tare da ta san ya fito fili ba. Murmushi Dadi ya tare da cewa ‘yata Salma ba aljana ba ce, Khadija ce. Kuma ke ma kina da kyau, sannan na sa ke ma an yi miki komai na gidanki har da kayan lefanki suna nan. Ina fatan za ku haɗa kanku sannan ku sauko da ƙafarku. Sannan ku sauko da ƙafarku na dama tare da yin addu'a. Sunkuyar da kai Khadija ta yi a hankali ta karanto addu'a tare da ɗago idanunta. Gaba ɗaya ta ruɗe da ganin kyan gidan. Salma kuwa ko ta kan addu'ar bata bi ba, ta sa ƙafa ta fita tare da waige-waige. Dariya ta ba Dadi sosai ya ce bismillah Khadija, sauko da ƙafar dama. Hakan kuwa aka yi, tana fara sako ƙafa ɗaya wutar gidan gaba ɗaya ya mutu. Ta ji kamar ta taka wani abu mai laushi ga ƙamshi a hankali. Ta sake sako ɗaya ƙafar, hakan ta ji a karo na biyu lokacin ta sako kai ta fara cin karo da Turarurrukan wuta masu ƙamshin gaske. Tana ƙarasa fitowa da gangar jiki aka fara mata wankan turaren humra. Tun daga sama har ƙasa. Tana son ganin ko su waye amma ta kasa. Ga ƙamshin har hawa mata kai yake shi kansa. Dadi sai da ya nesa da gurin, gashi yana ta kiran mai gadi, shiru baya amsawa. Wani lallausan hannu ta ji cikin nata, gashi ƙamshin da ke gurin ya ƙaru sosai, ba irin wanda ta fara ji ba. Kafin ta ankara ta ji an fusgo ta, a take ta ji ƙirjinta ya buga saboda yadda ta ji fusgar. Ta so ta gane ko waye, "No," ta furta a hankali. Da ya sauke wannan nauyin ajiyar zuciya. Zullo ta fara yi tana ƙoƙarin zame jikinta amma ta kasa, sai ma ƙara rungumar ta yake. Cikin wata irin murya mai ban tausayi ya ce, "Ƙamshinki kawai zai iya hallaka ni. Kin kashe min jiki, kar ki ce za ki bar ni don tabbas mutuwa zan yi. Kuma sai na mallake ki ko ta halin ƙaƙa. Ko da kuwa a ce ke ɗin nan biki so hakan ba, kar ki min ihu." Ɗaga ta yi cak, ai kuwa ta kurma ihu, ya sa hannu ya rufe mata baki. Salma na son ganin daga inda wannan masifaffen ƙamshin ke fitowa ta kasa saboda duhun da ke gurin, gashi kowa ya babu. Dadi da sauran mutanen gidan da ke can ciki gaba ɗaya hankalinsu ya dawo waje. Da ke dama sun kunna torchlight da ke cikin wayoyinsu suka fara fitowa. Dadi ma da hanzari ya shiga laliban inda motarsa take ya ɗauko wayarsa. Sai ga haske ya dawo amma babu Khadija, ba labarinta. Sai matar Yaya Yasir da ƙannenta da ke riƙe da kaskon turaren wuta a hannu. Wani shu'umin murmushi Dadi yake tare da jijjiga kansa. Sauran matan da suka fito, ɗaya daga cikinsu ƙanwar Dadi ce, ita ce ta matso kusa da shi, ana kiranta da Hajiya Amila. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yaya. Me yake faruwa? Shin da gaske Khadijan aka sace?" A'a, ni Amila mun shiga uku. Ina za mu fara sanarwa son? Kwantar da hankalinki Amila, ɗanki ne da kansa ya sace amaryarsa saboda na ce masa muddin yana son zaman lafiya a gidansa to ya fara shiga ɗakin uwar gida wato Salma. Idan ya mata 2 days sai ya shiga na Khadija, ya ce sam ba haka za a yi ba. Yana min magana kamar zai yi kuka ya sa kai ya fita, shine ya shirya sace musu ɗiyar mutane. Yaya, komawa ma fa ya san za a rina don hauka ne kawai Muhsin bai yi ba. Ka san Allah ɗazun ya gama kyautar da motocinsa sanda ya shigo gidan, duk wanda ya ce masa ango na Khadija, mijin Khadija, sahibin Khadija. Ita kan ta ce sai Muhsin masoyinta, shi kenan sai ya bashi key ɗin motar. Ni kaina na samu guda, kaga key ɗin? Ina jira ya gama haukan ne na maida masa don na lura soyayyar yarinyar ya makantar da shi gaba ɗaya. Haka take so a yi. Dan ta hakan ne zai riƙe min ɗiyata da kyau, bari na ɗauko wayata na kira. Shigowar su Dr. Marwan ya hana Dadi dialing number, ya ce, "Au, ga su nan ma zuwa, bari mu matsa kusa da su na ji inda ya kai min yarinyar." Taraf Salma ta tafe magana ta da cewa, "Dadi, ɗazu na ga Khadija na ta tura text ta wayarta lokacin kana driving cikin motar har tana wani murmushi, ina tunanin sun shirya guduwa ne ita da wannan tsohon saurayin nata. Ko da ta fita ina kallonta tana waige-waige, da alama shi take jira. Dan gaskiya Muhsin ba zai sace ta ba saboda ai ya san nan gidan za a kawo ta. To Salma, banda abinki, tunda na ɗauko ku kike faman sharɓar bacci, ta ina kika ga lokacin da ta tura text ɗin? Sai dai mafarki kika yi, amma kan barci kike har muka iso. Dadi ai text ɗin da ya shigo wayarta shi yana ta karasa magana, ta yi saurin dubawa. Lambar Muhsin ta gani ya turo mata saƙo kamar haka: "Ki gaya musu ni na ɗauki matata kuma muna cikin gidan nan, ba sace ta aka yi ba." Shirin da ta yi ya sa hankalin kowa ya koma kansa. Dadi kuwa cewa, "Yauwa Salma, miƙo min wayarki dan na san ba zai ɗauki nawa kiran ba." Miƙa masa ta yana karɓa ya ga text ɗin kuma da sunan Muhsin. Ya karanta, murmushi ya ce, "Allah ya shirye ka. Marwan, ina abokinka?" Dadi, rabona da shi tunda aka yi sallar magriba. Ya ce min za shi Yahuza suya, tunda muka rabu har yanzu kuma ko na kira layinsa switch off. Ai dama ba za ka faɗi gaskiya ba, bakin ku ɗaya, duk inda yake ka sani. Duk inda yake ka sani, kuma da haɗin bakin ka ya sace min yarinya, idan kuma ba haka ba ne, me yasa na gan ku da gate man? Kai Yusufa, wa ya baka izinin barin gidan nan a wannan lokacin? Ya aka yi wutar gidan ya mutu, alhalin kana sane da cewa muna da manyan baƙi? Abokin oga ne ya ce wai na je can gidan in kira in je can gidanka, oga na kira na.
Da na kira Oga shine yake ce mun na je Sheraton Hotel na siyo masa kek kaji. Dalili na na barin gida. Alhaji, ka min afuwa. Ba ka da laifi. Tafiyarka kowa ma na iya tafiya, ke kuma Salma ki yi haƙuri da zaman ku, sannan ki sani aure ibada ne, ki zama mace ta gari a cikin gidanki. Ina so ki yi haƙuri da mijinki na wasu lokaci, komai zai yi daidai da yardar Allah. Dama na so na haɗa ku gaba ɗaya ne muku nasiha, amma hakan bai samu ba. Sai wani lokacin kuma da yardar Allah. Dadi ya juya da kallonsa zuwa gurin sauran mutanen da ke cikin gidan ya ce kowa ya shiga motar da ya zo mu koma gida. Amma Alhaji, ni dai zan tsaya na kwana da Salma saboda ita kaɗai ce, sannan kuma sabon guri ne bata saba da shi ba. Ba damuwa, ke ki zauna, sauran kuma su zo mu tafi. Kowa ya ɗauko kayansa, wasu ma da shirin kwana suka zo, haka suka watse ba tare da son ransu ba. Sai tar da Muhsin suke, musamman 'yan ƙauyen su DJ, saboda a ganin su wannan rashin kunya ne. Muhsin na ɗaukar Khadija ya fara magana, ki haƙuri my princess, ba zan iya jure rashin ki a wannan babbar ranar ba da take da ɗimbin tarihi tattare da ita. Khadija kuwa sai zullo take tana son kwacewa, amma ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi saboda riƙon da ya mata. Wani katafaren falo ya buɗe sannan ya sa key ya kulle. Juyowar da zai yi ya ga idanun Khadija na zubar da wasu siraran hawaye. Hankalinsa ya matuƙar tashi, da sauri ya zo ya riƙe mata hannun da ya ji sa tamkar na jarirai saboda laushi. Ke ma idan kina son hannunki ya yi laushi, ki samu man kaɗe, man kwakwa, ki rinƙa shafawa a hannunki, za su yi laushi sosai. Ki yi haƙuri my darling, ki so ni ko ɗan kaɗan ne, ba zan cutar da ke ba. I promise to give you everything. Wayar Khadija ya fara ruri alamun kira, hannu ya sa ya ɗauka. Ganin lambar Momi ya sa shi saurin cire mata abin da ya rufe mata baki tare da receiving ya bata. Kuka Khadija ta fashe da shi mai ban tausayi, "Momi, kin ga ya sace ni. A hakan shi ne." My dear, a yanzu shi ɗin mijinki ne. Ya fi ni iko da ke, kuma ina son ki sani ko da ƙasar nan ya bari da ke ba mu da yadda za mu yi, sai dai mu bi ki da addu'a. Daughter, kar ki yi gardama, idan mijinki ya nemi haƙƙinsa ki yi haƙuri, kar ki nuna masa ɓacin rai a fuskar ki, kin ji? Eh Momi. Kin yi min alƙawari? Na yi Momi na. To Allah ya miki albarka, ki zauna cikin farin ciki. Momi na kewarki sosai. Ta kashe wayar da ƙyar Khadija ta iya cire wayar a kunnenta. Hannu Muhsin ya kai kan alkyabbarta, cikin tsoro ya ga bata yi yunƙurin hana shi ba, ya sauke hular. Ya salam. Gaba ɗaya ya rikice ganin rigar da ke cikin jikin Khadija ya ɗame ta sosai, hakan ya sa na fulanin ta bayyana. Ina neman izini a gare ki my princess. Ki bani izini na ɗan kawo miki abin taɓawa, bana son barin wannan cikin nawa da yunwa. Ya kai hannu zai taɓa cikin ta sauran sunkuyar da kanta ta ɗora su kan hannunsa. ‘Yar ƙaramar ƙara ya saki ya ce, "Wayyo hannuna, kin fama min ciwo." Da sauri ta ɗago tana nuna kanta da ɗan yatsanta alamun ni. Girarsa ya ɗaga shi ma alamar i, ya kuma nuna ta da yatsa. Ita gaba ɗaya ya biya mamaye ta. Tana son tashi ba dama, ganin kamar ta fara gundura ya sa ya miƙe zuwa wajen dining ya ɗauko ledar kazar da ya kawo tare da plate ya zo ya ajiye a kan center carpet ya buɗe ya ciro. Dangwala-dangwalan kaji ya sa wuƙa ya yanka, ya ɗauki tissue ya share hannunsa. Ya tashi zuwa gurin Khadija, ta bayanta ya zagaya tare da zuwa hannayensa bisa kafaɗunta. Fuskarsa ya manna kusa da nata, gaba ɗaya kam ƙamshin jikinsa ya mamaye ƙofofin hancinta. Sai jan numfashi take a hankali tana saukewa tare da lumshe daradaran idanunta. A wajen Muhsin ma bata canza zani ba. Ƙamshin da yake yi shi ya fara makantar da shi har yake son kai hannunsa cikin rigarta. Hakan ya sa ta yi saurin muntsunarsa a hannu. "Kai, kai my princess, da zafi fa, amma kar ki damu, zan rama ne." Juyawar da ta yi da fuskarta da niyyar ta kalli gefe, karab ta ji bakinta a nan Muhsin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.